Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wasu halaye guda kusan 12 da Larabawa suke da shi tun kafin zuwan Musulunci, tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An san su da waɗannan halaye, halaye ne nagartattu, wanda wannan halayen da Musulunci ya zo sai ya ƙarfafa su, domin halaye ne masu kyau. Kamar yadda za ku ji kuma zan yi bayanin su a gurguje. Na farko, an san Larabawa da gaskiya. Duk yadda za a buga a kawo, to in dai magana ce ta gaskiya, ba za su yi magana ta ƙarya ba, domin ƙarya a wajensu naƙasu ne kuma ci baya ne. Kamar yadda kuka ga Abu Sufyan radiyallahu anhu ya yi bayani cewa da ba don ka a rawaito ya taɓa yin ƙarya ba, a lokacin da Hirƙal, sarkin Faris, ya tambaye shi da ya yi, to amma kar a rawaito ya taɓa yin ƙarya, shi ya sa ya faɗi gaskiya. Na biyu, akwai su da wato saukar baƙi. Kamar yanzu mu nan baƙi ne mun zo Madina, sai ka zo za ka ga yadda suke haba-haba da kai wajen tarbarka da kuma rashin kar a saɓa maka. Na biyu, akwai wato wafa bila afwa, suna yafiya. Idan aka yi musu laifi suna yafiya, suna ba mutum ya ce shi sai ya rama ba. Duk abin da aka yi mutum ya ce shi sai ya rama, ni ba zan taɓa yafiya ba. To su suna da yafiya, suna da kau da kai. Na uku, akwai wato kyautata maƙwabtaka. In dai aka ce mutum jawar, wato maƙwabci ne, sukan kyautata masa kuma sukan masa abubuwan da ya kamata su yi masa na wannan haƙƙin maƙwabtaka. Ba kamar mu nan ba, kana cikin gida ka ci ka ƙoshi amma baka san abin da maƙwabcinka yake ba, me ya ci me bai ci ba baka sani ba. Amma kai dai tunda ka ci ka ƙoshi ba ka da wannan matsalar. Sannan sai na gaba akwai sabr, suna da haƙuri. Larabawa tun kafin zuwan Musulunci suna da haƙuri da juriya. In abu ya zo za a yi haƙuri, a danna zuciya, a yi haƙuri. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wadata mu da haƙuri. Za ku ga abu kaɗan mu in ya haɗa mu a nan, abu ɗan kaɗan, abun da bai taka kara ya karya ba, sai ka ga an tada jijiyar wuya. Idan ka je kai tambaya ka ce me ya faru, sai ka ji abin kawai wani abu ne wanda ɗan ƙaramin abu ne, amma mun kasa haƙuri. Sai na gaba, alshaja'a. Larabawa suna da ƙarfi, suna da shaja, ya'ani suna da ƙarfi. Tun kafin zuwan Musulunci duk abin da ya tunkaro su za su yi ƙoƙari su ga sun yi maganin shi insha Allahu. Sannan abu na gaba, suna karrama harami, musamman haramin Makka da Madina. In ka zo za ka ga yanayin yadda ake mutunta shi, ake karrama shi, ake share shi, ake wanke shi. Idan wani abu ya faru ko yaya ne, za ka ga an yi ƙoƙari an gyara shi, an share, an wanke, an gyara shi. Duk wani abu da ya zo ko yaya ne, za ka ga an gyara shi, an abin nan ɗin shi. Sannan abu na gaba, sun haramta wato auren ɗa ya auri uwarsa. Su wannan ma sun yi sun abin nan ɗinsa, wani wato wata al'ada ce tasu wadda ake gadon mata, wanda Musulunci da ya zo sai ya inganta matan kuma ya ƙara daraja mata kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana. Sannan abu na gaba, suna wankan janaba. Tun kafin zuwan Musulunci Larabawa suna wankan janaba. Idan suka yi saduwa da iyali sukan yi wanka. Da Musulunci ya zo kuma sai ya jaddada shi. Sannan abu na gaba, sun dawwama suna kurkurar baki da shaƙa ruwa. Tun kafin Musulunci ya zo, Larabawa sukan, in za su yi, sukan wanke hancinsu kuma sukan wanke bakinsu. Musulunci da ya zo ya tabbatar da wannan. Sannan abu na gaba, aswak.
Sukan yi asuwaki. A duk lokaci za ka ga Balarabe yana suwa. Ko yanzu in ka zo harami Makka ko Madina, za ka ga dandana za ka ga mutum da asuwaki a bakin shi. Wannan tun kafin zuwan musulunci kenan. Sai abu na gaba, alkitab, wato suna yin kaciya. Tun kafin zuwan musulunci Larabawa sukan yi kaciya, sukan ma 'ya'yansu kaciya. Da musulunci ya zo kuma ya tabbatar da shi. Sai abu na gaba, suna yanke hannun wato wanda ya sata. Tun kafin zuwan musulunci Larabawa sukan yanke hannun ɓarawo. Da musulunci kuma ya zo ya jaddada shi. Wannan wasu halaye ne masu kyau tun kafin zuwan musulunci Larabawa suke yin shi, kuma da musulunci ya zo ya ƙara ƙarfafa su a kai. Sannan abu na ƙarshe shine alhajji wal umara. Alhajji wal umara, wannan tun kafin zuwan musulunci ana yin shi. Sai dai saɓanin da aka samu, in suka zo za su yi, sukan yi shi tsirara. Wai ba a yin ɗawafi da kayan da aka yi saɓan Allah. To da musulunci ya zo sai ya gyara abin. To waɗannan halaye ne wanda lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci Larabawa suke da su, wanda in kun lura za ku ga mu a yanzu da musuluncin ya zo ya muke da waɗannan halayen da muka lissafa. To muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, ya kuma sa mu gyara, ya kuma amintar da mu. Za mu riƙa kawo muku kaɗan kaɗan kafin mu dawo. Tsaraba ce daga Madina. Fatanmu shine mu haɗu a cikin ladar. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana ibadarmu. Wanda bai zo nan guri ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo shi. Wanda kuma ya zo, Allah ya ƙara maimaita masa. Marasa lafiyarmu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suke karɓan magunguna a wajenmu, Allah ka warkar da su, Allah ka warkar da su. Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Dukkan wanda suke tada fitina a ƙasarmu, Allah ka san su, Allah ka yi mana maganin su, ka yi mana maganin su. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari wannan zaɓe da ke tafiya. Naku har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, Tilawa TV daga Madina. Ma'assalam.